Wani bayanin da ya janyo cece-kuce a jamhuriyar Nijar, inda wani malami ya fito ya yi bayanin cewa da a kawo Nijar yaƙi gwanda a fille kan hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum. Amma kamin nan za ku ji sojojin Nijar ta soke fasfon jami'an gwamnatin Bazoum. Daga cikin waɗanda lamarin ya shafa akwai 'yan Amurka da Birtaniya da Faransa da kuma Libya da Turkiyya. Gwamnatin sojin Nijar ta soke fasfon tafiye-tafiye na jami'an hamɓararren gwamnatin Muhammad Bazoum. Bayanai sun ce an soke fasfo sama da jami'ai 990 da suka hada da 'yan ƙasar da kuma 'yan ƙasashen ƙetare da suke da alaƙa da gwamnatin. Wannan na kunshe ne a cikin wani sako da ma'aikatan harkokin wajen Nijar ɗin ta wallafa a shafukan sada zumunta. Waɗanda lamarin ya shafa sun haɗa da manyan hukumomi da cibiyoyi da tsoffin darekta da kuma masu bayar da shawara ga hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Daga cikin waɗanda lamarin ya shafa akwai 'yan Amurka da kuma Birtaniya da Faransa da kuma Libya da Turkiyya da wasu daga cikin ƙasashen yammacin Afirka 50. A ranar 26 ga watan Yuli ne da ya gabata sojoji suka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum, kuma aka ci gaba da yi masa ɗaurin talala a gidansa. A ƙarshen watan Agusta da ya gabata ne sojoji sun soke fasfunan jami'an gwamnati da dama waɗanda ke ƙasashen waje da suka haɗa da Firayim Minista da ministan harkokin waje da kuma ambasadan Nijar a Faransa.
Muna kira da gwamnatin ƙasar Nijar da a gaggauta wa yi wa Bazoum hukuncin kisa, ko ta hanyar rataya, ko a datsa kafafuwan shi da hannuwan shi, ko kuma da a filla kan shi a yi mishi yankan rago. Wannan maganan ta da hankalin 'yan Nijar, musamman ma 'yan goyon bayan farti. Maganar da wannan malamin ya fito ya faɗa, kuma da ya faɗe ta bai yi ta ne ba a molanka, ya faɗe ta da hujja. Wannan magana faɗin Allahu subhanahu wata'ala ce. Duk wanda zai kawo ma ƙasa tashin hankali, ko a cikin constitution in ƙasar Nijar akwai wannan dokan, duk shugaban da ya ƙoƙarin ya gayyaci yaƙi a ƙasar shi to hukuncin kisa ne, balle kuma a dokar Allahu subhanahu wata'ala. Ku saurari wannan bayanin da wannan malamin ya faɗa da kuma hujjar shi da ya kawo ya faɗa. Bismillah malam mai albarka, muna jinka.
A dalilin ran mutum guda muna ji muna kallo, wanda bai himu zama ɗan ƙasa ba, bai himu mazakuta ba, bai himu komai ba, bai himu mutuntaka ba, bai himu ɗewataka ba. A dalilin ran mutum guda za a cewa a dalilin shi ƙasar Faransa ta kawo mana hari domin a ainihin ƙwato mulki a maida ga wannan bawan Allah cewa da Bazoum. To ni abin da a shawara ta, haƙƙina na ɗan ƙasa da nake da haƙƙi in faɗa a ƙasata, kuma da nake da ainihin wato sanin abin da ya kamata a cikin ƙasata, wallahi abin da ya kamata shawara nake ba shugabannin namu sojoji, in dai wannan shine manufa ta Faransa, a dole a kawo mana hari a ainihin kashi na kashewa domin a ƙwace Bazoum sannan a mai da mulki a gare shi. Me zai dakatar da ku? Me zai tsaida ku shugabanninmu? Ya kai Janar Abdulrahman Tchiani, me zai hana ku yi Bazoum yankan rago, ku yi mai yankan ragon layya? Wannan haka in kun kashe har ga Allah a dalilin kwato jinin bayan Allah 'yan ƙasan Nijar, in dai saboda wannan, to bari in kun kashe shi Faransa ta zo ta kashe mu.
Jama'a, ba ina kare malam ba ne ba, komi muke yi mu yi shi a ƙarƙashin adalci. Bai ce a matsayin shi na malami ba, ya ce a matsayin shi na ɗan ƙasa, a matsayin.